Baka sanin ba bai zama da ili a gare mu ta ban kakan baka sanin ba. In uwa mai ta karatu mu dawo mu gane. Sannan kuma na biyu, ɓangarorin nan fa sai ka riƙe su baki ɗaya. Bayan ka san littafin Allah sai ka riko sunna ta taimaka ma, kar ka zama jama'a hayi can wani ɓangare su ce maka da ka ce musu alif lam sai adama nan muke ai. To qala rasul haba wannan ce ai na yawa kala kato kuma waye ma da ilma in baka san wallahi tallahi sunna mukmilatul likitabillahi take. Sunna sai ka san da kana kake iya gane Qur'ani, in baka sani ba sai ka zama gaddi kawai ka ta karatu ta sama ta kasa baya. Saboda sai ka san yadda ake yi ka riƙe wannan, kuma ka nemi ilimin aqida ka riƙe da kyau, don cikin Qur'ani ake fahimtar aqidar. Amma da zaka iya zama malamin fiqh tsantsa kawai baka san abin da ke tahiya a wannan ɓangaren ba, to in kai fatawa a can fa shirme zaka yi babba, kuma yara suna ganewa kai baka san komai ba. Don dai fiqh dai ba aqida bace, ba wai ina inkarin fiqh ba ne fa, kana ɗauka haka. A fiqh ba aqida bace, fiqh mu'amala yake koya mana da ake bautar Ubangiji. Saboda shi ko da za ga misali aqida a cikin littafin fiqh, littafi muqaddima ya kasan ko muqaddimal mawdu'i khassa wa lubbul mawdu'i shay'un akhar. Zaka muqaddima a littafi wani abu ne daban, shi kuma mawdu'in zunzurutu mawdu'in daban yake, introduction ne a cikin littafi. In wa musulmi mu riko duk inda ake riƙiya mu kama mu tahi. Wallahi sahabban na uban idan manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi aiki, aikin da har yanzu a bayan ƙasa sai dai mu zama biya gare su kawai. Wallahi wallahi malam, wata rana manzon Allah ta uta cikin dare da shi da Abubakar da Umar suna yawo, suka ce Ibn Mas'ud na karatun Qur'ani. Shine fa manzon Allah yake cewa man arada an yaqra al-Qur'ana raqban raqban falyaqra'uhu ala qira'ati ummi abdin aw ibn ummi abdin. Da ce Ibn Mas'ud haka ake mai lakabi kan yanzu musulmi wanda ke sai ya karanta Qur'ani dan ya sharraf kamar yadda aka saukar da shi ya karanta qira'a wannan mutumin. Sun taho suna tafiya cikin dare, suka ji na karatu a masallaci cikin dare, manzon Allah ya ce ku tsaya, suka tsaya suka ji yana tayi yana tayi yana tayi. Baya gama to yana kunuti, daman tahajjudi yake, kasan nan mu ka ringa zama an ce ba ai ko ba ka ba ne, Allah da ya kiyaye. Saka ake tayi yayi tayi yayi tayi, can me zai biyo baya? Wallahi manzon Allah ce mai ke saltu uta saltu uta, tambayi an baka, tambayi an baka, tambayi an baka. Umar dan Khattab ya sanya a cikin ransa yana cewa wallahi in gari ya waye sai ne gaugawa mai bushara abin da manzon Allah yake faɗa jiya cikin dare. Kafin gari ya waye mai tashi ta Abubakar har ya dawo. Gaugawa suke su ca suke sabiqu ila magfiratin min rabbikum, gaugawa suke neman alkhairi. Ba mu ba ne in ka kana gaugawa sai an ce maka oga ya kira asrok nan fa ko mota ka ta yi face ka bata bakin ka shiga ta haya don kada gare waye aje baka nan. In uwa haka abin yake, don Allah mu dage. Malai na takallona na gan lokaci ke so ke ce ma lokaci yayi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah. Ya kuje. Alhamdulillah.
Akwai sanarwa da Islamic Cassette and Electronics. Address din shop number A 1370 Dandago, Kano. Wanda suke Kano kenan. Cassette din malam ko na bidiyo. Apto, amma ce akwai cassette din da yawa ya ma riga zo da su. So ba sai an je Kano ba, an riga an kawo ma cassette ɗin nan gida. So da an fita duk wanda ke da buƙata sai ya samu Alhaji Ali M Umar ne ko? Na. To na san ko daga yanzu lokaci kankane mai yawa mai zuwa allura sallar mu za ta motsa. An saba sallah mai yawa ƙarfe 1 za ga mutane sun fara fita ko yin arwala ko wani abu, wannan sai ya hautsina wuri a rasa gane kan jama'a. To saboda haka da Allah ina kira zuwa gare mu a yi haƙuri. Za mu samu abin nan tambayoyi da za mu malam zai amsa mana, sannan zuwa kamar 1:15 za a kira sallah, sai a jira kowa sai ya gama arwala, aƙalla mu ba da minti 10, kamar zuwa wajen ƙarfe 1:30 sai mu tada sallah insha Allah. Saboda haka don Allah a kwantar da hankula, kada a yi ta shiga ana fita, to wannan duk zai ja hankali da yawa. To za mu shiga tambayoyi yanzu insha Allah. Tambaya ta farko, malam, a wajen ɗaukan aikin soja ana umurtar mutum ya buɗe al'aurarsa, to malam ya wannan magana take?
Wato shi kullum umarni na shari'ar musulunci cewa kai kaza ko hani cewa kar kai kaza daban, zuwa kuma ka samu daman aiwatar da shi shi kuma daban. Akwai lokacin da za a baka umarni ka samu daman zartaswa, akwai lokacin da wata larura za ta dabaibaye ka baka samu daman yi ba. Haka akwai lokacin da za a haramta maka wani abu ka samu daman nesanta sa, akwai lokacin da tilas za ta sa ka aika cikin wani abu sakamakon larura. To shi yasa malamai suka kawo ka'idar ad-darurat tubihul mahzurat. Ita ka'idan ad-darurat tubihul mahzurat ka'ida ce shar'iyya, Ƙarƙashin ta ake ciran hukunce-hukunce na shari'a na waɗansu ababai da shari'a ta haramta maka su, amma tilasta sa ka samu kanka a ciki. Dalilan da malamai ke kafa hujja akan wannan ka'ida to shine suke kawo kamar mushe haramun ne, haka kuma wato ainihin cin naman alade haramun ne, dan Allah ce inna ma harrama alaikum almaytata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. Wato Allah ya haramta muku waɗannan al'amurra. To amma daga ƙarshe sai Allah ya ce faman tsarra ghayra bagin wala adin fala ithma alai, wanda ya tilastu saboda larura ya aukawa ɗaya daga cikin abin da aka ambata, to babu laifi kansa. To wannan ka'ida ce wato shar'iyya, wato ad-darurat tubihul mahzurat. Na biyu kuma akwai ka'ida da take kamar kanwarta ko suna tare da juna ko kawarta,